Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Gata. Babi na 10. Sun ƙara girma. A adon Allah ki yi amfani da wannan abun. Ke naki sun cika ƙanana da yawa. Kallonsa kai Kuluwa ta tsaya, ya wani saka hularsa a gefe. Shi yadda ake saka hular ma ba haka yake saka tashi ba. Amma yadda ya saka ta san sai ta bada wani style na musamman, kuma ta yi masa kyau sosai. Kashe wayar yayi yana dariya. Amma ita Kuluwa ta cika fam, ta yi dam. Sai tattara girar sama da ta ƙasa take yi. Ta sha dogon hijabi har ƙasa, babu abin da ake gani a jikinta. Daga fuskar ta shi kenan, don ko hannunta ba a gani. Shi kansa Jiniyo duk da bai taɓa ganin surar jikinta ba, amma ya san ta mallaki komai na ƴa mace, ga ta ƴar lukuta kamar Umma Aisha. Hararsa ta yi, "Meye haka? Wallahi ka ji kunyar duniya da ta lahira." "Me na yi? Kawai dan kin ji ina yin waya sai ki ce haka?" "Oho maka, amma wallahi ka rage saɓon Allah. Domin kai ma za ka haifa, shi yasa nake tausaya wa matarka, domin bata yi sa'ar miji ba. Ni kuma kin ga na yi sa'ar mata, saboda matata wallahi mahaddaciya ce, mai son addini." Baki Kuluwa ta taɓe. "Allah wadaran naka ya lalace." Tana gama faɗin haka ta juya ta yi tafiyarta. Murmushi Jiniyo yayi ya koma cikin motar sai ya zauna. A tunanin Kuluwa daga ranar ba zai sake dawowa ba. Amma sai gashi ya dawo. Maimakon ita ta bashi haƙuri, shine ya fara bata haƙuri akan abin da ya faru jiya. Kuma tun daga lokacin da ta hana shi saka sarƙa da ɗan kunne ba sake ganinsa da su ba. Su ma ce dai ya kasa askewa. Tun daga lokacin ya daina yawo da boxer da yar t-shirt, sai dai a gida. Amma komawarsa Ghana bai daina yawo da sarƙa da ɗan kunne ba. Tunanin Jiniyo ta yi ta yi barkatai har bacci ya ɗauke ta. A ɗakin Jiniyo kuwa, kwance yake cikin bargo, gashi ana ɗan yin sanyi a garin. Tunanin Jidda sai ya fara, ba shi da niyyar yin jayayya da auren da su daɗinta suka yi masa, domin ya san dan suna son sa ne, asali ma sanadin gatan da suke yi masa ne ya sa su aura masa matar da suka aura masa a halin yanzu. Sai dai fatansa Allah ya sa Jidda ta yarda ta zo a second wife, dan ya ga kamar tana da kishi. Ƙudundunewa ya yi sosai kamar wani ƙaramin yaro, saboda shi ko a gida lokacin sanyi mom ta rinƙa kai komo kenan a kansa, saboda ta san akwai shi da jin sanyi, shi yasa a ɗakinsa na gida har da heater, sannan blanket ɗinsa ma mai heater ne, yanda idan ya ji babu sauƙi zai jona shi a jikin socket ya sha ɗuminsa, amma ga shi a nan babu ko ɗaya. Bacci ne awon gaba da shi, sai dai sanyi ya kasa barin sa ya sake, har gari ya waye bai yi wani baccin kirki ba. Sai ƙarfe 11 ya tashi, a lokacin ya wanka ya sallar safe, ya fito zuwa falo, yana tafiya da kum a hannunsa yana tada sumar kansa. Ita kuwa Kulwa tun asuba ta tashi ta yi sallah ta koma ta kwanta, domin babu abin da take yi, komai akwai masu yi mata. Hatta girki Kuku ne ke yi mata shi. Sai ƙarfe 9 ta tashi ta yi wanka ta sa atamfar ta riga da siket. Ta sa hijab ta fito zuwa kicin. Daidai lokacin Jiniyo ya fito, yana ta fito da bakinsa, kamar yadda al'adarsa take, saboda ba shi da abin yi kullum daga waƙa sai fito. Barin tun da ya ji ana yi a cikin kicin ne ya sa shi shiga kicin ɗin. Bayan ta ya hango tana haɗa tea. "Hello," ya faɗa a hankali. Jiyowa ta yi carab suka haɗa ido. "Me ya kawo ka gidana da sassafe?" ta faɗa tana kallon sa. Shigowa cikin kicin ɗin ya daga shi sai boxers baƙi da shirt fara. "Ke zan cewa me ya kawo ki gidana da sassafe? Ko kin san matar tawa ne?" "O kenan kai ne angon? Kenan ke ce amaryar? Yayi kyau." Juyawa Kulwa ta yi cike da farin ciki. Amma duk farin cikin da take ciki Jiniyo ya fita. Domin shi ji ya yi tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Haba, shi yasa ko sau ɗaya bai ji ya tsani auren ba. Ashe Jiddan shi ce matar. A jikin bango ya jingina bayan ya harɗa hannuwan shi a ƙirjinsa. Kai, Allah shi ne abin godiya, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Jiyowa Kuluwa ta yi da kwaf guda biyu riƙe a hannunta. "Mu je falo," ta faɗa lokacin da ta wuce gaba. Bin bayan ta yi har cikin falo. Ga tea, ta miƙa masa. Kai ya girgiza, "Ni ba zan sha tea ba." "To me za ka sha?" "Ni koko zan sha," ya faɗa yana lasar leɓen shi kamar wani maye. "Ka ji ai, ni yanzu ina zan samu wani koko? Ka karɓi tea ɗin ka sha." Kwanciya akan kujerar, "Na faɗa miki ni koko zan sha." "Tam ka yi haƙuri na sa Kuku ya dafa maka wani abin." "Ke ni fa a gida komai mom ce ke bani har abinci. Da safe ni bana shan tea." "To me kake ci?" "Dankali da miya zaki min, kuma ki bani koko." "Ni fa na faɗa maka bani da koko, ko gasara ma bani da ita." A cikin ransa ya magana, "Ke kuwa kike da ita, kuma na san kokonki ba irin na sauran ba ne, saboda ke naki fresh one ne." Tashi yayi ya kalle ta, "Ina zuwa, zan je gidan mom yanzu."
Gidan Mom da safen nan, Jiniyo? E, ai dole na je saboda akwai kayan ƙwallo na da kayan motsa jikina a can. To kuma a haka zaka fita? Ɗakin sai ya koma ya sako dogon jeans, sai zo ya wuce ta a falo ya tafi gidan Mom. Yana fita ta raka shi da murmushi. Oh Jiniyo manya, wai Jiniyo da mata. Kuma matar ma ni. Tab, zan sha aiki da shagwaɓar Jiniyo. Ga tsirfa iri-iri, ga shi shagwaɓaɓɓe. Komai Mom, komai Mom. Yanzu kuwa tunda babu ma ai ni ce zan karɓi aikin Mom dole na. Tashi ta ta shiga ɗakin ta. Sai yanzu ta ciro kayan da Anti Salma ta kawo mata. Ganin Jiniyo ne mijin ya sa ta fara amfani da kayan. Tana sha a ranta tana cewa wannan shagwaɓaɓɓen ma me zai iya. Ai ina jin ko irin kukan nan da ake cewa ana yi a first night ni ba zan yi ba. Saboda Jiniyo ai yaro ne ƙarami. Ko isa auren ma bai yi ba, amma sanadin gata ya sa aka yi masa. Yanzu kayan ta ɗuɗɗura a cikinta. Sannan ta tashi ta shiga kicin. Gidan Mom Jiniyo ya shiga cike da farin ciki. Yana zuwa ya tarar da ita zaune a kan dining. Ta ci kwalliya sosai tana yin breakfast. "Good morning, Mom," ya faɗa yana murmushi. "Barka da safiya, yaro na." Ƙarasawa inda Mom take yayye mata kiss a kumatu. "Mom, bari na je filin ƙwallo na na dawo." "Ho Jiniyo, ba za dai ka haƙura da ƙwallo ba ko?" Murmushi ya, "Mom, ko na dawo nan gidan ne? Na ga Dad baya nan. Mun bar ki ke ɗaya." "A'a Jiniyo, ni ai haka ya fi min daɗi. Ganin kai ma da gidanka sai dai ka zo min yawo. Ya amaryar taka?" "Lafiya lau, Mom." Fita ya zuwa filin ƙwallonsa ya fara wasannin motsa jiki. A ɓangaren Kulwa kuwa, yau jin ta take wasai-wasai. Kicin ta shiga ta soya wa Jiniyo dankali da ƙwai kuma ta yi masa miyar. Tunanin inda za a samu koko ta fara, gashi rana ta yi. Anya za a samu koko kuwa? Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan ta aika ko za a samu. Cikin sa'a aka samu a gurin wata inyamura. Fari tas da shi, gashi ya yi kauri. Yauwa, na san Jiniyo yau zai yi murna ganin na samo masa koko. Wanka ta je ta ɗauka ta fito ta shirya cikin leshi mai kyau. Tana zama Jiniyo ya shigo. Sannu da zuwa, daɗi ya ji, wai yanzu shi ake yi wa sannu da zuwa. Wai shi ne da mata kuma nan da ƙanƙanin lokaci zai zama baba. Yau wasanninki, sai dai baka yi sallama ba. Oh sorry, mantawa ne. Komawa yi a baya ya sake shigowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, ta faɗa tana murmushi. Ga breakfast ɗin naka, to bari na yi wanka. Ɗakin sai ya wuce yi wanka ya fito sanye da gajeren wando da yar shirt. Kan kujera ya zauna ya jawo abincin ya fara lakuta. Ita dai Kulwa tana zaune tana kallon ikon Allah. Ga shi ganinsa da gajeren wando sai duk ta ji kunya ta kama ta, domin ko cinyarsa wandon bai rufe ba. Ga fa kokon nan nasa an siyo maka. Kallon ta yi sai kuma ya fara dariya. Abin ya bata mamaki ganin Jiniyo yana ta dariya. Wai kokon aka siyo min? Ita ba shi amsa, a ina aka siyo? A can anguwar ne, to ki ɗauke kayan ki dan ba sha zan yi ba. Kai fa ka ce kana son shan koko. Eh, ni na ce, amma ba wannan ba. Ɗaukar flask ɗin kokon ta yi ta fita zuwa kicin, bin bayan ta yi da kallo yana murmushi. Lallai Jidda na baki fahimci kokon da nake nufi ba. Amma hakan ya burge ni, da alama ni ne zan sanar da ke kokon yadda yake. Abincin ya rufe ya ɗago wayar sai ya fara chatting da Bobo da Tima. A nan yake sanar mata ta yaya aure. Yana nan zaune har ƙarfe 1 ta yi, ita kuma Kulwa tana cikin kicin tana yi masa girkin rana. Lokacin da ta gama ta fito yana kwance yana bacci, gashi ana ta kiran sallar azahar. Kusa da shi ta je ta fara tashinsa. Jiniyo, Jiniyo, ko motsi bai yi ba. Hannunta yana rawa ta fara ɗan dukan kafaɗarsa. Jiniyo, ka tashi. Ya juyo sannan ya tashi. Baka yi salati ba, Jiniyo. Salatin yayi yana murmushi, ka tashi ka je masallaci, kar ka makara. Tashi yayi ya nufi ɗakin sai ya je alwala ya fito. Tana tsaye a falon, sai na dawo. To ka yi addu'ar tafiya masallaci fa, ka san akwai zikirin da ake yi lokacin da ake tafiya masallaci. Sannan idan za a shiga masallacin ma akwai addu'ar da ake yi, kuma da ƙafar dama ake shiga. Me dama? Left, no right, ta faɗa tana murmushi. Ok, na gode. Fita yi a karo na farko don zuwa masallaci. Saboda shi sallar ma bayan ta yake ba, balle har ya san wasu dokokin zuwa masallaci. Lalle duk jahilcin miji in dai matarsa mai ilimi ce to ya tsira. Saboda ko babu komai yaransa za su tashi cikin tarbiyya. Shi yasa fiyayyen halitta ya umarni da aure mai addini domin ta fi lastan kar a duba ƙyalƙyale fuska. Bayan ya dawo daga sallar ne, Kulwa ta gabatar masa da abincin rana. Ni fa kin ga bana son tafarnuwa kuma bana son gishiri da yawa, sannan bana son yaji. In dai akwai ɗaya daga cikin waɗannan abincin to bana iya ci. Kallonsa Kulwa ta fara yi. Jiniyo ba dai iya yi ba. Komai nasa haƙi diddige yake. To yanzu dai ka ci ka je. Ba ni aron wayar ka zan kira Anti Salma.
A ina Anti Salman take? A Sharaɗa. To bari na gama sai mu je gidan nata, ko dai kin fi son ku yi wayar? A'a, mu je ɗin idan ka gama, ta faɗa cike da murna. Cike da murna ta shige ɗakin ta ta fara shiryawa, ta sake kwalliya, ta fesa turare ta fito. Lokacin ya gama cakular abincinsa. Tashi ya suka fita, a cikin motarsa suka fita suka nufi Sharaɗa. Ita ce ta rinƙa nuna masa hanyar har suka shiga kwanar gidan. Kin tuna nan wurin lokacin da na watsa miki kwata? Dariya Kuluwa ta yi, ta yaya zan manta wannan wurin? Murmushi a ransa ya ce, ina son ki Jidda sosai, amma kin kasa ganewa. Gidan suka ƙarasa suka shiga, Ummi na zaune a falo tana karatu. Ganin su ya sa ta tashi ta runguma Kuluwa. Hauwa, har kin fara fita? Daidai lokacin Anti Salma ta fito, a yau amare ne a gidan. Ita dai Ummi Kuluwa ta ja zuwa ɗakin sanada. Suka bar Anti da Jiniyo a falo. Suna shiga Ummi ta ce, Hauwa, wannan fine guy ɗin ne mijin dama? Eh, shi ne abokin faɗana ɗin nan fa. Tafawa suka yi da Ummi. To ya ake ciki, komai ya faru ko? Dariya Kuluwa ta yi, babu abin da ya faru Ummi, saboda kin ga bai ma wani jima da dawowa ba fa. Kuma still har yanzu yaro ne. Amma ai yaron ɗin sun fi ba da wahala banza. Tab, duk ranar da wannan gayan ya kama ki ina tausaya miki, dan ba zai ƙyale ki ba. Sai ya fasa ki wallahi. Hararar Ummi Kuluwa ta yi, da Allah malama bari yi min fatan tsiya. Ni yanzu ma kayan nan nake son a ƙaro min, don wallahi waɗancan sun yi min kaɗan. Haba, Ummi ta tambaye ta. Allah ko ki faɗa wa anta a ƙaro min wasu. Anya kuwa Hauwa Jiniyo bai fasa ki ba? Ke sai ki yi kuma, in ma abin da ya fi fasa ni ai matarsa ce. Ni dama ban ce ba tasa ba ce, amma Jiniyo ya fi ƙarfinki. Wallahi kin ji na rantse miki wancan gayan sai ya sa ki kuka duk ranar da kuka haɗu. Kin manta ihu zai sa da ba kuka ba. I ihun ma ai za ki yi. Hauwa matan aure, na ga alamar Jiniyo bai baki filin ba har yanzu. So mahi saurare. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.